Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a karatun wannan littafi da muke kawo muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, wato Jidda Muhammad. To yau za mu tashi a kashi na 21, 22. Bayan dawowar shi ya yi kuka a kan cin amanar da aminin mijinta ya yi masu, don haka sai ya ɗau alkawarin sai ya ƙwato musu dukiyarsu. Bayan fara shari'a an yi ba ta kashi har Allah ya sa aka yi nasarar ƙwato musu haƙƙinsu. Ita kanta Hajiya Babba ba ta yi tunanin haka yawan dukiyar tasu ta kai ba. Allahu Akbar, ashe suna da wannan dukiyar, shine har wanke-wanke ta yi domin rufa kanta asiri. Ba za ta taɓa manta dubbin alkhairin da mai girma hakimi ya yi mata ba lokacin tana cikin halin ƙaƙanikayi. Shi ya sa ta yi alkawarin muddin tana raye ba za ta bari kowa ya taka mama ba. Duk cikin dangin tsoronta ake ji, domin ko baba da kanshi yana shakkarta. Mutum ɗaya ne idan ta ɗau zafi yake iya tanƙwara ta, shine Alhaji Tahir, yayan su baba. Shi yasa duk iskancin kishin sauran mama suna shakkar Hajiya Babba. Kai ba su kaɗai ba, duk cikin dangin. To wannan kenan. Yaya Sadiq yana fitowa daga ɗakin kakus, wato Hajiya Maimuna kenan, mahaifiyar su baba, direct ɗakin mama yayyo. Da sallama ya ɗaga labule. Nana ta ce, "Yaya Sadiq, yau kai ne a gidanmu ko dai makuwa ka yi?" Ƙarasa falon yayi domin ganin Yaya Ahmad a zaune. Makuwa miƙawa Yaya Ahmad hannu yayi suka gaisa, sannan ya samu waje ya zauna yana cewa, "To aku sarkin surutu, gaisuwar kenan kuma da kike cewa yau ni ne a gidan naku, faɗa min yaushe rabonki da zuwa gidanmu. Hajiya ta yi mita har ta gaji, ta ce kin zama 'yar Abuja da Katsina kike yawonki. Haɗuwarki da Hajiya kin san dai sauran." Nana ta dafe ƙirji ta ce, "Ka rufa min asiri ya Sadiq, kada ka haɗa ni da Hajiya. Yaushe rabona da Abuja? Almost 2 months fa. Katsina kuwa rabona da zuwa tun bikin Anty Aisha." Yaya Sadiq ya ce, "Dama Aisha ta yi aure ne?" Nana ta ce, "Ga mijinta nan a gabanka." Murmushi ya yi ya sake miƙawa Yaya Ahmad hannu suka gaisa cikin sakin fuska. Nana ta ce, "Yaya Sadiq, na ji ana ta shela wai an sa maka rana. To ni dai kada ka ɗauko mana mummuna yau, yauwa ka zaɓo kyakkyawa." Yaya Sadiq ya ce, "Haba yarinya, ai da na tashi zaɓowa sai na tabbatar ta fi ki kyau, saboda idan na yadda kika fi ta kyau akwai matsala, farin fata kawai kika fi ta." Nana ta ce, "Au, ashe dai ka yadda na fi ta, ai ko kyau na san na fi ta, ƙafa kawai faɗa kawai kake yi, idan kuma kana da ja mu ga hotonta." Wannan abubuwan ya sa Yaya Sadiq yake matuƙar son Nana. Duk cikin ƙannen shi babu wanda suke yar wasa da shi sai Nana, saboda tasu ta zo ɗaya. "Ina magana kai shiru kana kallo na," ya tsinkayi muryar Nana daga sama wajen cewa yayi ya ce, "Hoton amaryata mai tsada ne, don haka ba a gani sai an biya." Ya yi haka ne kawai don ya kauce wa Nana, domin ya san Nana ta fi amaryar shi kyau, nesa ma ba kusa ba. Nana kyakkyawa ce ajin farko, tana da hasken fata ga yalwataccen gashi na Fulanin asali. Tana da doguwa dogu kuma ita doguwa ce, sai dai ba can ba, matsakaiciya, sannan tana da baiwar wani irin idanu, idan ta so lumshe su za ka yi tsammanin bacci take ji. Haka idan ta so buɗe su za ka gan su tangaram za ka gan su. Tana da dimple ɗinta hagu da dama wanda yake ƙara fito da ainihin kyanta. Sannan tana da gashin gira wanda har kusa haɗewa ya yi, don ma tana gyara shi. Tana da gashin gaban kai wanda za ka ga yawanta lub lub saboda gyara. Uwa uba tana da cikar ƙirji wanda suke a tsaye, don ma yanzu maƙerin 'yan mata ya ƙi ƙera ta. Sannan Nana akwai Girmama na gaba da ita, akwai girmama na gaba da ita, shi yasa duk inda ta zauna ake santa. A cikin 'ya'yan mama, Nana na ɗaya daga cikin wanda ake kwatance. A cikin 'ya'yan mama, Nana na ɗaya daga cikin wanda ake kwatance saboda kyawun halitta. Wannan kenan. Nana ta ce, "Ango, bari in kira mama da Anti Aisha ku gaisa, suna ciki." Yaya Sadiq ya ce, "Bari tukun na mu dawo masallaci sai mu gaisa a tsanake." Ya ce da Yaya Ahmad, "Abokina, mu je mu yi sallah mu dawo, domin idan muka biye wannan uwar surutu sai a tada jami'i muna zaune." Dariya Yaya Ahmad ya yi domin shi da diramar tasu dariya take bashi, ko da yake ai abokin wasa ne. Bayan sun yi sallah suna dawowa sai Yaya Sadiq ya ce, "Kai asalin ka ɗan Katsina ne ko?" Murmushi Yaya Ahmad ya yi ya ce, "Ko ɗaya, ni haifaffen garin Kano ne. Abin da ya kawo ni Katsina dalilin matata ne, kuma da zaran ta gama karatu za mu koma Kano gaba ɗaya, domin family house ɗinmu yana Kano, sannan gidana ma a Kano na gina shi." Yaya Sadiq ya ce, "Masha Allahu, wace anguwa a Kano?" Yaya Ahmad ya ce, "Family house ɗinmu dai a Rijiyar Zaki yake, ni kuma gidana da Aisha za ta zauna yana Janguza ne." Yaya Sadiq ya ce, "Masha Allah, ai duk na san wajajen, ka san ni ma yanzu haka a Kano nake zaune, matar da zan aura ma 'yar Kano ce." Yaya Ahmad ya ce, "Wow, very nice, gaskiya na ji daɗi, kaga sai mu zama abokan juna daga yau." Yaya Sadiq ya yi dariya ya ce, "Why not?" Suka yi musanyen contact. Daga wannan rana suka ƙulla abota, kuma abin yi ya yi musu daidai, domin shi ma Yaya Sadiq business ɗin shi kusan irin na Yaya Ahmad ne, domin shi ma ƙasashen waje yake fita yana shigowa da kaya. Don yanzu har kamfani gare shi a cikin garin Kanon Dabo kamar dai Yaya Ahmad ɗin. Zuwan Baba Haji na farko Yaya Sadiq ne ya biya musu shi da Alhaji Tahir yayan Baba. A wannan zuwan ne Anty Aisha ta yi wa Mama complain akan abubuwan da suke sha mata kai, gashi karatu ya taso ta a gaba, sannan ga hidimar Yaya Ahmad. Mama ta fahimce ta, ta kuma tausaya mata. Shi ya sa da Anty Aisha ta nemi alfarma don Allah a bata Nana su tafi tare, ko kaɗan bata hana ta ba. Ta kuma dinga taya ta aikin gida. Mama ta ce babu damuwa, bari Baba ya dawo sai a roƙe shi. Su kuwa sun yi sa'a domin bai wani ja magana ba. Ya ce Allah ya kiyaye hanya, ko ba komai ai Yaya Ahmad ya mishi domin ya zo tun daga Katsina saboda ya gaishe shi. Anty Aisha da Yaya Ahmad sun ji daɗin abin da Baba ya yi musu, jin cewa Nana za ta bi su Katsina. Ɓangaren Nana ita ma ta yi murna sosai domin Nana na ƙaunar Anty Aisha sosai a ranta. To kun ji mafarin komawar Nana Katsina. Mun kusa dawowa. To masu sauraron mu, za mu gintse labarin a nan. Idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad wato Bebin Bebi ta rubuta. Kar ku manta, idan yanzu kuka fara sauraron wannan labarin to za a iya danna mana ƙararrawa. Idan kuma akwai comment sai a je comment box ɗinmu domin a rubuta mana shawarwari, ko kuma idan akwai wani abin za a iya rubutawa. Kar ku manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.